Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir, inda muke kawo muku darussa daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan littafi mai albarka na Arba'una Hadis, wanda idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun kwana a ƙarshen hadisi na 12, inda a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi farkon hadisi na 13. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da dukkanin saƙonin da yake ciki, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه، خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. حديث نقوم شاءكو daga baban Hamza, Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, hadimin manzon Allah, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Alhadisu thalithu ashar, hadisi na 13, an Abi Hamza, daga baban Hamza, Anas bin Malik radiyallahu an, Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala, ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To sai darussukan da za mu koya daga wannan hadisi 13.
Institute Abu Yasir makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Malamai ƙwararru da ke da shaida ta ilimi walla.
Lallai.
Na ɗaya, hadisin yana koyar da mu son alheri ga muminai. Na biyu, ƙarfafa dangantaka da zumunci tsakanin muminai. Na uku, ɗaya daga cikin halayen imani shine mutum yana so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa na alheri. Na huɗu kuma, yana hadisin yana nuna cewa yana ƙaruwa da biyayya da aikata ayyukan alheri, kuma yana raguwa da saɓa wa Allah. Na biyar, Ibn Hajar, Allah ya ji kansa, ya ce manufar hadisin ita ce ƙarfafa yin tawadu'u, ma'ana ƙasƙantar da kai. Na shida, wani kuma ya ce yana daga cikin imani ka ƙiwa ɗan uwanka abin da kake ƙiwa kanka da sharri. Wannan shine ƙarshen fassarar wannan hadisi na 13 da kuma abubuwan da muka fa'idanta da su a ciki. Muna fata Ubangiji Allah ta'ala ka datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam, in ka yunƙura yin aikin Allah, Ka yi shi gaba gaɗi kar da ka yare da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Littattafai a cikin sauti.
Ku biyo mu ku ɗau ilmu.
Abu Yasir Institute Hausa ta buɗe sabon shafi.
Ga littattafai a cikin sauti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Rukunan tashoshin Abu Yasir sun zo muku da wani sabon salo, sabon shafi na ilmantarwa ta hanyar fassara wasu littattafai masu muhimmanci daga Larabci ko kuma Turanci zuwa harshen Hausa, da kuma karanta wasu daga cikin littattafan da aka riga aka fassara domin sauƙaƙa muku duka a cikin tsarin audiobook, wato littafi a cikin sauti.
Ga kaɗan daga cikin littattafan da muka kammala aikinsu. Akwai tarjamar ayoyin Alkur'ani mai girma zuwa harshen Hausa tare da bayanin abubuwan da suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce. Akwai fassarar littafin Arba'una Hadis da kuma fassarar littafin Usulus Salasa.
Tare da littafin Tuhfatul Atfal, sai kuma bayanai masu muhimmanci daga cikin littafin Tafsirul Ushirul Akhir, da akwai fassarar bakin kalmomi a cikin wasu littattafan, sannan da akwai darussan da muka koya a cikin kowane littafi, sai kuma sauran littattafan da za su biyo baya.
Ku sani tashoshin Abu Yasir ƙofar mu a buɗe take, don haka kuna da damar da za ku rubuto mana a comment section irin littattafan da kuke so mu saka su a cikin wannan tsari na audiobook, wato littafi a cikin sauti, duka domin ci gaban al'ummar mu da kuma addinin mu.
Ku sani hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, za ku iya taimakawa wannan aiki da dukkanin abin da za ku iya. Fatan rukunan tashoshin Abu Yasir a koda yaushe mu gudu tare mu tsira tare.
Abu Yasir Institute Hausa, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Ga littafi a cikin sauti, ilimanti cikin minti, rayuwar mu ta ɗau saiti, lafazi gatan baiti. Abu Yasir Institute Hausa ta buɗe babban shafi. Abu Yasir Institute aikin cikinta akwai tsari.
Littattafai a cikin sauti, ku biyo mu ku ɗau ilmu. Abu